Alaihi wasallama shine annabi na 29 kuma na ƙarshe. Sunansa yana nufin abin yabo, shine ake yin ma alkunya da Abul Qasim. Sunan mahaifinsa Abdullahi, sunan mahaifiyarsa Aminatu. Ya auri mata guda 11, ya haifi yara guda 7. Shine Allah ya saukar mu da Alƙur'ani. Shine halittar da Allah bai halicci irin ta ba kuma ba zai ƙara halitta ba. Dan gatan Allah, shalelan Allah. Kan ya zo ake ba da labarinsa, da ya zo ya bayyana da nagartarsa tun yarintarsa. Bayan ya tafi, addininsa zai mamaye ko ina na sassa. Duka rayuwarsa haske ne, duka rayuwarsa mu'jiza ce, duka abin da yayi da abin da ya faɗa da abin da ya nusar alheri ne. Shine fitilar duniya, shine tsiran lahira, shine daɗin mu Aljannatul firdaus. Ya Allah, ka ba mu ikon zama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An haife shi a garin Makka, ya rasu a garin Madina. Haifinsa ya rasu gabanin a haife sa, yarsa ta rasu bayan ya yi shekara 6. Ya zauna a hannun Suwaibatul Aslamiyya, ya zauna a hannun Halimatu Sa'diyya, duka domin raino. Ƙarshe dawo wurin kakansa Abdul Muttalib. Bayan ya rasu ya koma wurin babbansa Abu Talib. Ya auri mace ta farko Khadija bayan shiga hulɗa na kasuwanci da kiwo da cinikayya. Ya saukar masa da annabta a lokacin da ya kai shekara 40 a kogon Hira. Ya rayuwa a garin Makka bayan annabta tsawon shekara 13. Ya hijira bisa umarnin Allah ya koma Madina inda ya rayuwa tsawon shekara 10, rasu yana da shekara 63. Shi ne yake bin bayan Annabi Isa, babu wani annabi da yake bin bayansa, annabta ta ƙare. An cike da fiyayye sallallahu alaihi wasallam. Sai ba mun je lahira, kowa zai kiɗima, Rasulullahi shi kaɗai ne a natse, zai je sujada gaban Allah. A ce tashi bawan Allah, tambayi a baka, ce Allah a tausaya mu al'ummata. Allah Ubangiji ka sada mu da manzon Allah. Ya ambaci sunansa a wuri 5 cikin Alƙur'ani, wuri 4 da Muhammad, wuri 1 da Ahmad sallallahu alaihi wasallam.